Ɗaruruwan mazauna garuruwan Magazi da Marki a ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara sun tsere daga gidajensu sakamakon har-haren 'yan bindiga da ke kaiwa. Mazauna yankunan sun shaida manema labarai cewa Magazi ɗaya daga cikin manyan unguwannin Tsafe ba kowa. A cewar majiyoyin, sun gaji da hararen da 'yan bindiga ke kaiwa mutane, sun fara barin garin a yammacin ranar Alhamis zuwa safiyar Juma'a, kusan kowa ba ya gudu a cikin garin. Hararen 'yan bindiga a ƙaramar hukumar Tsafe ya fi yawa fiye da yadda ake yawan kai hare-hare a wasu jihohin Zamfara da ke fama da matsalar rashin tsaro. 'Yan bindigar da ke aiki a yankin arewa maso yammacin ƙasar nan sun kashe dubban mutane tare da jikkata wasu fiye da haka. Suna korar ƙauyuka da filayen noma da satar dabbobi, suna sanya haraji akan al'ummomi kafin su yi noma ko kuma su kashe waɗanda suka yi aiki ko kuma aka sace su. Yanzu kuma labaran zai tsallaka ƙetare. Wata kota a ƙasar Finland ta wanke wani kwamandan 'yan tawaye da laifin fyaɗe, kisan gilla da ɗaukar ƙananan yara aikin soja a lokacin yaƙin basasan Liberia. Kotun ta ce babu isasshiyar hujjar da za a hukunta Gabriel Massaquoi. Gabriel Massaquoi mai shekaru 52 ɗan ƙasar Saliyo ne kuma babban mamba ne a wata fitacciyar ƙungiyar 'yan tawaye da ta yaƙi a makwabcin Liberia daga shekarar 1999 zuwa shekarar 2003. Ya kuma Finland a shekarar 2008 kuma an kama shi shekaru biyun da suka wuce. Massaquoi malamin makaranta ne a lokacin da aka fara yaƙin basasar Saliyo a shekarar 1991. Ya shiga ƙungiyar cikin sauri, ya zama kakakin ƙungiyar da ta yi ƙaurin suna wajen aikata munanan laifuka kamar satar sassan jikin fararen hula da kisan kai da faɗi. Amma sai dai ya ba da shaida ga kotun musamman ta Saliyo mai samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya da aka kafa domin binciken laifukan yaƙi da aikatawa a wannan rikicin kan wani ƙasar gumu mai garkuwa da mutane mai suna Yusuf Wakili wanda aka fi sani da Rago, inda suka samu nasarar kama shi a ƙaramar hukumar Ajingi ta jihar Kano. Aka kuma ya ce sun kama ƙasar gumu mai garkuwa da mutanen tare da Inusa Jibrin da Alhaji Tahir Zango da Sabo Abdullahi da Aliyas Sabo Gara da Suleiman Garba wanda aka fi sani da Man Dogo. SP Lawan Shisu Adam ya ce mutanen sun amince da aikata laifukan sace-sacen mutane a jihohin Kano da Jigawa. 'Yan sandan sun kwato bindiga ɗaya tare da wasu harsasai daga hannun 'yan bindiga. Kakakin rundunar 'yan sandan ya ce an tura mutanen zuwa sashen binciken manyan laifuka. Gwamnatin jihar Bauchi ta fitar da
To yanzu kuma labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare. Akalla mutane shida ne suka mutu, ciki har da wata ƙaramar yarinya, sannan aka ceto wasu 50 bayan wani kwale-kwalen bakin haure ya kife a ƙasar Lebanon, kamar yadda kafar yada labaran ƙasar ta bayyana a wani sabon ibtila'i da ya afku a tekun ƙasar da ke fama da rikici. Amma an kuɓutar da fasinjoji da lamarin ya ritsa da su bayan jami'an agajin gaggawa sun taimaka musu. Kwale-kwalen ya kife ne a daren jiya a kusa da birnin Tripoli mai tashar jiragen ruwa da ke arewacin ƙasar, inda ake samun karuwar mutane da ke yunkurin tserewa daga teku. Mummunan hadarin ya faru ne makonni kaɗan kafin zaɓen fidda 'yan majalisar dokokin ƙasar da aka shirya gudanarwa a ranar 15 ga watan Mayu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich.